أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin buɗi, sirrin da ake yi don a samu buɗi a kan kowace irin buƙata. Idan kana da buƙata a wajen Allah, dan Allah ka yi wannan sirrin. In Allah ya so yadda, Allah bani zai kawo maka buɗin da zaka biya wannan bukatan naka. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp, ko ka tura mana sako a comment section. Amma idan zaka tura sako a WhatsApp, da Allah tambaya ce ko ka tura mana abin da kake buƙata, amma kada a yi gaisuwa ko abin nan, ko a dinga yin wani magana daban. Na'am. Allah ban ya samu dace. Abin da muke bincika cikin taurari shine wato wace irin sana'a ne yafi dacewa ka yi, ko wani irin aiki ne yafi dacewa ka yi a rayuwa dan ka samu nasara da wuri ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kuma ko akwai wasu abubuwan da bai kamata kana yi ba kuma kana yin sa, kuma yana jawo maka koma baya a rayuwa. Ko akwai abubuwan da ya kamata ka ringa yi kuma baka yin sa, shi ma ya kasance yana dan kawo maka koma baya a rayuwa. Insha Allah za a yi maka bayani duka waɗannan abubuwan. Allah shi kaɗai masani game da al'amura bayinsa. Insha Allah wannan yana da muhimmanci sosai. Na'am, amma kafin ka ce za ka tuntuɓe mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka da watan da shekaran, ko a watan miladiya ko a na hijiriya. Idan ka san ɗaya daga cikin wannan, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako. Insha Allah za mu yi maka bayani yadda tsari din yake. Amma in dai baka san ranar haifuwarka ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Ina fata an gane. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Idan za ka fara wannan aikin, ana yin wannan aikin, za ka iya yin shi sati 2 ko ka raba shi kwana 21. Wannan aikin za ka iya raba shi, wato ka yi shi a kwana 14 ko ka raba shi kwana 21, ya kasance ka yi shi kwana 21 kenan. Ina fata an gane. Na'am. Da daddare za ka yi wannan addu'ar. Idan ka tashi bayan ka yi nafila raka'a biyu, sai ka yi miftahul amal, sai ka samu turare mai kamshi, sai ka shafa, sai ka fara karanta wato iza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaban. Za ka yi 70,000 ne, amma kamar yadda na faɗa, za ka iya raba shi 21. Idan ka ce 70,000, so sai ka ce 70,000, idan ka raba shi 21, abin da ya baka shine za ka dinga yin kullum. Amma sai ka yi kwana 21 za ka gama kenan. Na'am, idan ka yi kafa 1,000, sai ka yi wannan, sai ka karanta sunan Allah mai girma, ya Fatahu iftahali 336, ya Fatahu iftahali 336 ake karantawa baya kowace kafa 1,000. Haka za ka ringa yin sa a hankali har sai ka gama wannan adadi na 70,000 ɗin nan. Amma insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kafin ka ce za ka ma, in dai ka raba shi kwana 21 ka ce za ka yi, kafin wannan kwana 21 ma ya yi, insha Allah sai ka fara ganin canji a cikin al'amuran rayuwarka.
Yadda zaka dinga gani harkan buɗi ko ta ina yana zo maka insha Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar muhimmanci sosai, yana da matuƙar tasiri. Amma idan aka gama addu'an da baki ɗaya, ana so ka yi sadaka. Ana so ka yi sadaka ko ka dafa abinci ka raba mutane. Kuma in dai ba ka da ƙarfin dafa abinci, za ka iya sai waina ko kosai da ɗan yawa ka raba mutane, ka yi sadaka da shi. Insha Allah za ka sha mamaki yadda Allah zai buɗe maka hanya na samun arziki na biyan bukatar ka da yardan Allah. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako akan comment section don neman ƙarin bayani, ko a tura mana sako a WhatsApp ma. Amma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara, kuma ya biya mana bukatunmu, ya buɗe mana hanya na arziki masu yawa masu albarka dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.